Dream changer o, come changer o, caro ao paro, come changer o, kó mélòó kókó mélòó.
Haba dodo. Na person wey no get money dey beat around the bush. See them, they dey beat around the bush. Where dem dey? Beat around the bush. Okay, send Aza, they go beat around the bush. Puff, puff, pass, na so they spit around the kush. E join cult, so dem beat around the bush. If he spend better money on you, please allow him smoosh.
Wato a wannan ƙasar ne fa idan ɗan talaka ya yi laifi, da gaggawa ake zuwa a dafe shi, da gaggawa nake ce ma. Ni da kai, waye ne gatan mu in ba Allah ba? Yanzu a yanda nake muku magana, Tinubu fa ya wuce iyakan adadin zuwa rancen bashi, wanda kowa da majalisar dattawa da Senate da House of Representatives duka sun sa hannu sun yarda cewa ba za a yarda a ɗara 13 trillion naira approximately ba. That is the deficit a kowane shekara, bashin da za ce. Amma yanzu nan a yanda nake muku magana, mun kiyasta, mun yi analysis, mun yi research, mun gani, mun duba, 17 trillion naira shine bashin da Najeriya ta je ta ciwo. A yanzu haka yanda nake muku magana, a yanzu nan haka, a yanzu nan Najeriya na ƙoƙarin za ta je ta ciwo wani ƙarin bashi. Sai sa nake gaya muku tun ba yau ba, wannan Turawan ba son mu suke tsakaninsu da Allah ba, ba son mu suke yi ba. Sun san cewa yawan rance-rancen bashi zai ja mana matsala a wannan ƙasa. Naira za ta yi devalue, ba za mu yi kima a kasuwan duniya ba. Inflation, hyperinflation za ta dafe mu. Amma duk da haka suna ba ma Tinubu wato kuɗi idan ya je rance. Ai sai su ba shi shawara su ce wani kaza yi, wani kaza yi, ba za mu baka, amma gayi gayi da sauransu. Me yasa resources namu ba za mu zo mu ma'adinan ba za mu zo mu sarrafa shi domin mu kai shi kasuwan duniya a zo a saya? Harkar rance-rance yana sa mu koma baya idon duniya. Yanzu haka domestic loan da foreign loan. Domestic ana so a je kamfanin da ke gida da bankuna da sauran za a takura su, za a je a ciwo bashi almost 1 point something trillion naira approximately. Foreign kuma ana ƙoƙarin za a je a ciwo bashin $2 billion approximately. Yanzu idan ka haɗa duka biyu dai, an samu $3 billion. To, idan ka duba bashin da ke ƙasa a wuyanmu yanzu nan, a yanda nake muku magana, daga 2023 zuwa 2025, 152 trillion naira. To kuma ƙwararru financial expert sun yi magana cewa idan haka ya ci gaba, da alaman cewa daga nan dai zuwa 2027, bashin da zai zo ya mana nauyi a jiki a jika zai iya kaiwa 193 trillion naira zuwa 200 trillion naira. Trillion fa, ba billion ba, trillion. Ba wasa bane wannan harkan fa. Isa nake faɗa, ni dai ba gara bane. I'm not a were and I will never allow to be were. I will never allow that. A'a, we will ask question. We will ask reasonable and relevant questions. And a tasa su da reasonable and relevant question. A tasa su da correct correct question. And ni dai ba gara bane. Don't allow yourself to become a gara. We will talk. We must talk. A'a. To yanzu abin da ya kamata mu tambaye su, what are we borrowing for exactly? Akan me za mu je mu yi rance akai? Number one kenan. Na biyu, a gaya min wanda suke cewa APC kaza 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 su, a gaya min wani project daga federal har zuwa local government, wani project ne wanda aka kammala from A to Z, aka yi commissioning daga 2023 zuwa wannan shekara? Ai sun kai ga shekara 3. Ba wani maganan wai they are just 2 years old kaza kaza. Ah no, an kai ga ya kamata a fara commissioning project. We need to put pressure. Yes, we cannot stay like that. Dole ne mu hura wuta. A yi ƙoƙari a yi sharing wannan saƙon because Nigeria fa must work for everybody irrespective. Wannan shine mission namu kuma shine vision namu. Nigeria must be great again, whether they like it or not. Try and share this message. Ka yi sharing ma makwabcinka, abokinka, duk ko ina. Wannan saƙon ya haska duk inda ya kamata ya haska. Peace out.